أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa masu albarka da muke tare da sunan kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, jaddada godiya muke ga Allah mai baiwa, wanda cikin baiwarsa ne ya mana baiwar sake haɗuwa a wannan farfajiya ta wannan masallaci, masallacin Juma'a na Hafsa da ke cikin wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau. Yau ina jin muna safiyar Talata, 9 ga watan Rabiul Awwal, shekara 1447 bayan hijirar Annabi Rahma alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 9 miladiya 2025. Allah ya haɗa mu a darasi na 74 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa dangane da abin da ya shafi tarihin magabata, musamman abin da ya shafi rayuwar sahabbai, Allah ya ƙara yarda da su. In ba a manta ba, muna kan bitar rayuwar sahabi Abdullahi dan Abbas ne, kuma satin da ya gabata Malam ya ja mu ya zuwa jami'ar da wannan sahabi ya kafa a cikin gidan shi, da kuma irin darussan da ake karantarwa a jami'ar, da kuma tarin ɗaliban da suke taruwa a jami'ar, inda daga baya dole aka sake fasalin karatun saboda yawan jama'a. Kuma daga ƙarshe malam ya nuna mana wannan shi ne matsayi na ilimi wanda ko alama bai kamata a yi wasa da shi ba, tunda ya ba mu misali Abdullahi dan Abbas tun yana ƙarami wannan daraja ta ilimi ta sasai da ya yi zozo da zozo da manya-manyan sahabbai, ko ba haka ba? Ya ce musamman a gwamnatin sarkin musulmi Umar dan Khaddabi, Allah ya ƙara yarda da shi. A taƙaice ma sai da malam ya nuna mana irin yadda aka samu tsegungunma don me za a saka yaro cikin manya, amma dai sarkin musulmi ya faɗa masu ga dalili ne, kuma dalili karɓaɓɓe, saboda yaron ga shekaru ɗaya yake yaro, amma ga ilimi ya cimma kowa. To yau a shafi na 182, tsakiyar shahin za mu tashi insha Allahu ta'ala, inda malam yake ce mana: ala anna ibn Abbas hina sarafa ila al-khassa li yu'allimahum wa yufaqihahum. Yace duk da bayanin da ya gabata cewa shi sarki a sahabi Abdullahi dan Abbas tabbas ya mai da hankali ne ga manyan ɗalibai, ko ba haka ba? Wayanda duk wanda ka je na magana zuwa jami'a, digiri na farko da na biyu da na uku, kaga shi ilimin ya tasamma. Ya ce tabbas babu ko shakku sahabi Abdullahi dan Abbas ya mai da hankali ne zuwa ga irin wayancan manyan ɗaliban masu son kowa a ce ga inda ya ƙware. Amma duk da wannan hidima da ya ɗauka, lam yansa haqqal amma alaihi, bai mance da haƙƙin sauran al'umma ba a kai ne, tunda wayancan ai ba kowa ba ne, ko ba haka ba? To sauran al'umma suna da haƙƙi akan malami ko ba su da? In ka koyar jami'a ko makaranta khasatan, to akwai sauran mutanen da su ba su da lokaci, kuma maganar su zama malamai ba ita ba ce, ko ba haka ba? To amma suna da haƙƙi akan kai yanzu ko ba su da? Suna da. To Abdullahi dan Abbas bai mance da haƙƙinsu ba. Ta yaya? Fakana ya'qidu lahum majalis alwa'azi wat taskiri. Kaga su abin da suke nema a sa masu Irin wannan karatu na wa'azi da zai wanke masu zukata ya tunatar da su su yi gaba. To wannan ba ma Abdullahi dan Abbas bai yi ƙasa a gwiwa ba, bayan yana wancan jan aiki na fitar da malamai, ko ba haka ba? To haka kuma yakan tara al'umma sai ya yi masa irin wa'azi da taskiri da tunatarwa irin wanda ya dace da su. Kaga ashe abin da abba aso musulmi ya zama ba yanan ba ya can. Dole ne musulmi ya zama yana da inda zai zauna ya saurara, ko ba haka ba, ko da ko bai zan ɗalibin ilimi ba. Amma a ce ba ka da majalisin da kake sauraron karatu, wallahi a rayuwa ta yi muni. Kuma mace da namiji fa dole ne sai an yi ilimin nan. To kuma wani zai ce a to ani wani karatu abba ne da cikin wayata, ko ba ana faɗin haka nan ba? Wannan kuma daban. Lalle in ma Allah ya sa kana sauraron karatun a cikin waya ba ka yi daidai. To amma akwai wata albarka a majalisi da ake samunta, jama'a, ko babu ta? Yanzu kamar irin wannan taro da muka yi a masallaci, ai hadisi ne ingantacce ce mutane ba su taɓa yin iri ne ba sai sun samu albarkoki guda uku aƙalla, ko ba haka ba? Albarka ta farko, Allah ya sauka musu da natsuwa. To natsuwa ɗaya, wa zai iya sama natsuwa in banda Ubangiji, jama'a? Wallahi babu. Sannan akwai albarka Allah ya sauko da mala'iku su zagaye ku, iyakar tsaro kenan, ko ba haka ba? Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala, mafi girman darajar da ake samu a irin wannan taro, sai Allah ya dora alfahari da ku a sama wurin mala'iku, ya ce ku kalli bayi na can. Yanzu da Allah akwai abin da ya fi wannan alkhairi? Ya ambace ku a sama wurin mala'ul a'la fa. Aga irin wannan daraja ba a samun ta sai a majalisi. Allah ya samu dace. Amma shi kuma shaidan, kar ka manta fa, shi fa in ka zauna nan tsikarar ka yake yi, ko ba haka ba? Tun kana nan zai ce ma akwai abu kaza don ɗai ka tashi. Allah ya samu dace. Fa min mawa'izihi qawluhu muhadiban ashab adh-dhunubi. Yana daga cikin misalan irin wannan tara jama'a da yake yana wa'azi, wata rana da ya tara jama'a, saurari wa'azin da Abdullahi dan Abba zai musu, ya ce ya sahibar zambi, sai fara ya ce kai mai laifi, ina ganin ko ai kowa na ciki ko? Ya ce ya sahibar zambi la ta'man aqibata zambika. Ya ce kada ko alama abin da abba a so shi, tunda Allah bai halicci mutum bai laifi ba, kaga dole sai ya yi laifi. To menene abba a so? Mutum hankali ne ya kwanta yana zunubin. Kila an gane ai ko? Wannan shi an mafi muni, ya zan kana saba ma Allah kuma hankali kwance, har kana sha'awa ko kana jin daɗi, to ba abin da ya yi munin haka. Kaga yanzu kai ba ka da ko damuwa, ko ba haka ba? Kamar ka aminta. Ya ce kar ka yadda ka sami kanka cikin wannan hali, ko kana zunubin, to la ta'man aqibata zambika, kada ka yadda ka amince cikin ranka akwai fa ƙarshen zunubin abin da zai haifar. Ya ce wa alam, ka sani, annama yatba'u dhanba a'zamu min zambi nafsihi. Ya ce abin da zai sa hankalinka ya tashi in kana da hankali, in mutum ya yi zunubi, abin da zai biyo bayan zunubin ya fi zunubin girma. Duk wanda ya zunubi kuma haka zai auku gare shi. To ina haka kwance hankali kuma ka saba ma Allah? To shi an mafi muni. Ya ce fa inna adama istihya'ika mimman ala yaminika wa ala shimalika wa anta taqtarifu dhanba la yaqillu an dhanbi. Yace duk mutumin da ya tasan malaifi yayi, yanzu ba yayi laifi ba, to wallahi inda zai tayar ma da hankali in kana da hankali, yanzu a je laifin can shi an gama ko ba an gama ba? To rashin kumyar da kai, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya samar da kai, ya samar ma da duk abin da kake buƙata, ya ce ma kuma kana da matsara, akwai mala'ika damanka da hagu da na ce su tsaya su tsare ka su ga me kake yi, kuma yanzu kai biris da su ka ta san mala'ihin nan, don Allah bai hilahin girma ba? Kila ba ku gane ba. Ko mahaifinka ya ce gaidai kai kamar jami'a, ya dibi wani malami a department ɗinku ya ce don Allah kula man da shi, kuma gaban malamin nan da babanka ya ce a kula da shi ka saba ma abin da babanka ke so a yi jami'a, don Allah ka mutunta babanka? Inda dai ko ba gaba ne na ba, ko ba haka ba? To shi yake so ka kula gaban wakilin Ubangiji fa ne. Jama'a, ko akwai wanda baya tare da wakilin Ubangiji, dama dai da hagu? To yin biris da su ka ce ina baka damu ba, don Allah bai hila himma da ka yi girma ba?
Yace wa inna dhahikaka inda dhanbi wa anta la tadri ma Allahu sani'un bika a'zama min adh-dhanbi. Akwai waɗanda za su yi zunubin inda za a gane su ba su da damuwa, har su zo a majalisa ana maimai ana faɗin abin da aka yi cikin dare, Allah ya rufa ma asiri, har a taɓa a ɗaga kafa ce, haba wannan ni tun yaushe na kare da ita. Ko ba a yi wannan magana saboda Allah? To yanzu wanda zai yi wannan bai san me Allah yake nufi da shi ba da zai kama shi, ina hankali? Yace za a yi har ka yi laifi ka saba ma Allah, wani ma Allah ya rufa mai asiri fa, amma shine zai zo cikin jama'a yana faɗi yana dariya. Don Allah akwai basira ciki? Ko a yi dil a ma'aikata ko ba a yin haka nan? A zo majalisa ana kai wallahi harkar nan ta yi kyau fa, ya samu na hannu. Ko ba a faɗin haka nan ana dariya? Duk wannan rashin tunanin aƙibatin zambi ne wallahi. In kana tunanin laifin nan fa akwai abin da zai jawo, hakan na faruwa don Allah. To mafi ƙarancin mai zunubin da ake tunani Allah ya yafe ma shine wanda yana yi amma cikin bacin rai, cikin damuwa, amma ba kana jin daɗi ba. Wa inna farahaka, ya ce don farin cikin ka bi zambi idza zafirta bihi a'zamu min zambi. Duk sanda ka yi laifi kuma ka zo kana farin ciki da ka saba ma Allah, to farin cikin ya fi zunubin girma a wurin Allah. Farin cikin nan ya fi zunubin girma. To haka hadarin da muke ciki fa. Ya ce wa inna huznaka ala zambi iza fataka a'zamu min zambi. In kuma aka shirya wata baɗala da kai, sai wani abu ya gita, rashin lafiya ko wani abu, aka je aka yi haraka aka yi dil ɗin ba da kai ba, yanzu kana damuwa ko ba ka damuwa? Ya ce to wannan baƙin cikin da ka yi shi ko ya yi zunubin girma. Ƙwarai da gaske, ka yi baƙin ciki wai ba a yi da kai ba. Jama'a, muna shiga wannan haɗari ko ba mu shiga? To baƙin cikin da za ka yi akan zunubin da aka shirya yi da kai, yanzu wani abu ya gitta ba a yi da kai ba, ya yi zunubin girma. To yan akwai girman Allah cikin zuciyarka haka na faruwa? Allah fa ne ya hana, ba wani malami ba, ko ba haka ba? Wallahi muna cikin hadari jama'a. Shi yasa kullum har ba wai zunubi ba ko lalura, lalura gada muke ta cewa lalura tubihul mahzurat, lalura tubihul mahzurat, ba mu gane abin da shari'a take nufi ba galibi. Akan ta kawai sai mutane su laɓe su yi ta saba ma Allah kuma cikin kwanciyar hankali. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Saboda in ka gane abin da shari'a ke nufi da lalura, misalin da zan baka kawai shine, yanzu kana tafiya cikin jeji, ba gari kusa, babu alama ta yi, babu abinci, babu abin da za ka ci ka rayu. Ana cikin matsala ko ba a cikin matsala? An shiga matsala. To a nan lalura take shiga, tun da babu halal malad da za a ci, sai aka ce in akwai mushen dabba da ta mutu, yanzu mushe ga ɗabi'ar ɗan adam da harkar likitanci yana cutarwa ko bai cutarwa? To amma sai aka halatta maka ce yanzu don girman Allah wanda zai gasa motsa yana ci cikin jin daɗi yake ci. To haka ya kamata ka ɗauki lalura, in ma lalura ce, ba ma zunubi ba nake magana ba. Lalura ce ta sa ka ci motsai ko ba haka ba? Ban san wanda zai ci motsai ba ya zan yana jin daɗi. To haka ya kamata ka ɗauki lalura. Kullum shi yasa nake ba mu misali duk irin wa'yan abubuwa da muka samu kanmu a cikinsu a matsayin lalura, yadda ka san mutum na cin motsai ba ya jin daɗi, haka ya kamata mu ɗauke shi. Nika ba da misali da dimokuraɗiyyar da muke ciki. Kar ka yadda hankalinka ya kwanta da ita, ka ɗauka kamar kana cin motsai ne, kana neman ka kai ga abin da ya dace ka ci. Ba shine shari'a musulunci ba. In ko hankalinka ya kwanta da ita, akwai tunanin kana neman ka cimma halal. To kada mu yadda sai ka isko mutane sun share wuri sun zauna hankalin su kwance, wai lalura ce. To lalura ba a share mata jini a wuri a zauna hankali kwance. In dai misalin da na baka ka gane shi, wallahi haka lalura take. To kuma sai ka ga hadarin ya wuce duk inda muke tunani saboda lalura lalura. Allah ya sa mu gane. Ya ce wa inna khawfaka min rihi iza harraka sitraka wa anta tartakibu dhanba ma'a kaunika la yaldaribu fu'aduka min nazrillahi ilayka a'zamu min adh-dhanbi. Jama'a, muna boyewa in zamu laihi ko ba mai? Ya ce zai naka Abuja ko ba haka ba, sai ya samu otal a Gusau ya yi zama ne ya ɓoye, ba ya ɓoye ba, ba a gane ba. Wa yake ɓoye ma to?
Mutane. To Allah kana ɓoye mashi? Mutane yake ɓoye ma. Ba mukan yi kwabarin ba a ofis, a ɗauki dukiyar gwamnati a sarrafa ta, mu sarrafa ta cikin aljihunmu, kuma a yi takardu a sa a yi document an yi kwabarin, ko ba min haka nan? To wa ka ɓoye ma? Mutane ka ɓoye ma. Shi wannan yana ɓoye wurin Allah. Mutane ka ɓoye ma, kuma hankalinka kwance. Ba duk shine muke yi ba. Har ga Allah ba wannan muke yi ba. To shine Malam Abdullahi dan Abbas zai ce wa inna khawfaka minar rihi, wai tsoron gada asirin kai to ba shine ba. Iza harraka sitraka, yace tsoron da hake yi a lokacin da iska zai kwashe ma tufafi asirin kai to ba kana tsoron haka nan ba. Shi yasa duk hake ta kwabarin kake ta kariya. Yace wa anta tartakibu zamba, a lokacin da hake laifi ba kasan asirin kai tonu, ma a kaunika la yaldaribu fu'aduka min nazrillahi, amma zuciyarka ba ta tsoron ganin Allah. Ko tana tsoro? Inda tana tsoron Allah fa yana kallo, ai da baka yi haka ba. Yace to wannan matsala da aka samu, wai ba ka san mutanen anguwa su sani, ba ka san odita ya gane, ko ba haka ba? Yace amma zuciyarka bata damu da Allah ya sani ba, a azama min zambi, shi ma yafi zunubin girma. Ka kalla da kyau ka gani, ko bai fi ba? Wallahi yafi. Odita yanzu, oditan me? Amma kuma shi kake jin tsoron wai kada ya sani. Shi ake cewa to a gyara nawa in sun zo ka san matsala gare su, ko ba haka ake cewa ba? To a lokacin da ake cewa haka nan, don me ba za zuciyarka ba za ta tuno fa? To alimul gaibi fa nan kuma shi ya hana, ba auditor ba ma. Sai ka ce a to ni in don Allah babu matsala, ba haka kai nihi ba. Shi ai yaran ka fa. Yace to wannan ma ya hi zunubi girma. Ya sahibar zambi, Abdullahi dan Abbas ce shin kai mai zunubi da ake tawa wa'azi kan nace, a tadari ma kana zamba Ayyuba alaihi salamu hina ibtalahu Allahu azza wa jalla bi jasadihi wa malihi? Duk mai karatu ko mai sauraron karatu ya san irin yadda Qur'ani ya bada kissa Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Annabi Ayyuba Allah ya yi mashi annabin Allah ne, mursali, manzo mai tarin dukiya, kuma Allah ya ce mai arziki. Ka san kai arziki jama'a za su taru, ko ba haka ba? Haka Allah ya shirya Annabi Ayuba. Amma da Allah ya tashi jarba Annabi Ayuba da arzikin da dukiyar, kai har lafiyar jiki ne sai Allah ya amshe. Kuma shi ko ka'ida ce ta duniya fa, in dai baka da wacewa za a yi, bari ganin taron nan. Ah, to ba haka Qur'ani ba mu labari ba? Sai da kowa ya wace ma Annabi Ayuba. Kanka ɗauka wai gare ka an ka fara fa. Wallahi duk wannan taro da kake gani don kana da ni. Ranar da baka da, wallahi kowa watsewa zai yi. To ka san abin da Annabi Ayuba ya hau na laifi an kai mai haka nan, shine Abdullahi dan Abba zake faɗi a nan. Duk da kissoshin na cewa Annabi Ayuba ya yi laifi ne aka jarabe shi da wannan, Isra'iliyat ne. Don Qur'ani bai faɗi laifin da Annabi Ayuba ya yi ba. Amma dai in kana karatun kissoshin zaka ga inna ma kana dhanbuhu annahu ista'ana bihi miskinun liyadfa anhu zulma falam yu'inhu. Allah ya bashi ko ba Allah ya bashi ba? Sai ga wani miskini ya taho cikin matsala, ya ce neman taimako ni kai, sai aka yi rashin sa'a Annabi Ayuba bai taimake shi ba, shi an mafarin wannan. To kai ina ta dukiyar ma tashi ce shi miskinin, ko ba haka yake ba? Dukiyar gwamnati ba tashi ba ce? Kuma ya zo da kuka an kasa shahi mai hawaye ne. Shi fa wannan dukiyar tashi ce ta jiki ne ce, ba ta gwamnati ba. Aka zo neman taimako sai aka samu akasi, sai aka ce shi an mafarin da ya samu wannan jarabawa. To kai ma tashi ce ka haɗe. Jama'a muna ganewa? Allah ka ba mu ikon mu gyara. Akwai gyara. Ya ce walam yakun Ibn Abbasin min allazina yaquluna ma la yaf'aluna. Ka kalla da silsilan nan, duk abin koyi ne wa'annan bayan Allah. Ba inda za ka kamo ka rasa abin koyi ciki. In an gama wa'azi sai me? Sai aiki da shi. Kuma wannan ai gaba ce da muke cikin matsala a kanta, ko babu haka ba? Yadda wa'azin ya karaɗe, inda aiki na haka na ai da mun gama lahiya, ko ba haka ba? To su ba haka suke ba. Yadda ka ji wa'azin kuma haka aikin nasa yake. Walam yakun Ibn Abbasin min allazina yaquluna ma la yaf'aluna. Ba ya cikin masu faɗi babu ba su aikatawa. Yanzu da Allah Allah ya shirye mu. In kana kallon abin da malamai ke yi, don Allah wa'azin nasu ma yana amfaninka? Da yawa daga ciki, sai dai wanda Allah ya shirye. Amma inda su za ka sa gaba a matsayin surar su, don Allah menene amfanin karatun da suka yi ma? Sai dai wanda Allah ya shirya, yan kaɗan daga ciki. Duk magana gada muke ta badakala a ofishi, ka je ofis ne ka bincika ka jiya. Kuma shine zai tara, in shine zai hau mimbarin huɗu ba ya muku huɗu ba. Jama'a, ana samun wannan matsala ko ba a samu? To ina amfani? To shi ba haka suke ba. Yaquluna ma la yaf'aluna, ba ya cikin su. Wa yanhauna an-nasa wa yantahuna, yana cikin allazina yaquluna ma la wa lam yakun, ba ya ciki ko? Allazina yaquluna ma la yaf'aluna wa yanhauna an-nasa wa la yantahuna, ba ya cikin masu hana mutane su kuma a isku suna yi. Ya ce ayi kuma a gane ba wurin yin ba da shi ba. Wa inna ma kana sawwama naharin qawwama laylin, yini ne azumi ne, dare ne sallah ce. Akhbara anhu Abdullahi ibn Abi Mulaika qal, ba shi ya ba da labari ba, don wannan ibada ce ko ba haka ba? Ba a sa ran bawan Allah ya ba da labarin abin da yake yi cikin dare. To wai ba da labari? Abu Mulaika ya ce sahibtu ibn Abbas radiyallahu anhu min Makkata ila Madina. Wata rana tahiya ta haɗa ni da sahabi Abdullahi dan Abbas daga Makka zuwa Madina. Fa kunna iza nazalna manzilan qama shadaral laili. Ana kan hanya fa jama'a, ka kusan har ƙasar an kace ka rage ma sallar farilla ko saboda hutu, saboda wahalar tahiya wa asa'u safari. Amma Abdullahi dan Abbas in an aje zango za a kwanta, kowa ya gaji, ana nufin a kwanta don a tashi da safe da ƙarfi. A cikin dare kama shadarar laili wan nasu ne yamu min shiddati ta'abi, kowa na hanshari ne shari ake yi, an gaji tahiya, amma in ka falko sallar Abdullahi dan Abbas kake ji. To wanda ya sallah bisa hanya ina da gida ne? Yanzu haka yadda ake tafa ma ta da mutane wai su zo sallah asuba, a ita ta da mutum wai yana in ya birkida na ya birkida na sallah asuba kawai ba. Ko ba mu samu wannan matsala jama'a? Sallar asuba fa kawai, wai a zo sai an tada mutum sallar asuba. To Allah ina magana. Yace wala qad ra'aytuhu zata lailatin, wani dare muna tare ya tada sallah, ya kabbarta sallah, ya yi fatiha, ba sai ayoyin alkurani da za su bai baya ba, sai kai ga waja as-sakaratul maut bil haqqi zalika ma kunta minhu ta'id. Yana karanta wannan aya fa zalla yukarriruha wa yanshiju hatta dala alaihi al-fajr. Tun wanda ya fara ya kawo ayar, jazabar ayar sai ta jashi ya kasa wuce ayar, sai dai ya maimaita. Tashin hankalin da ke cikin ayar ya kasa sa ya wuce, shashshekar kuka kawai yake yi da hawaye hatta dala alaihi alfajaru, har alfijir ya hito yana maimaita aya bai ruku ba. Waja as-sakaratul maut, Allah ya ce faɗa musu duk shegantakar da mutum zai yi yayi ya gama, amma dai akwai ranar da sakaratul maut za ta zo. Za ta zo jama'a ko ba za ta zo ba? Magagin mutuwa, kai da jin sakara ka san akwai bala'i. Yace kuma bil haqqi za ta zo da gaskiya. Yace zalika ma kunta minhu tahid. Kai duk ɗan adam da har gani yana tsoron mutuwa, ba ita ce yake gudu ba, ba shine muke wa kafa kafa ba. Yace to tana nan tafe. Abdullahi dan Abbas da ya ji wannan tabbaci sai ya kasa wucewa har alfijir Yahudo yana maimaita ayar, yana kuka yana shashabar hawaye. Yace wa hasbuna ba'da zalika kullihi an na'lama anna Abdullah ibn Abbas kana min ajmalin nasi jamalan. Yace ya ishe ka ka gano irin su Abdullahi kawai Allah ya shirya su ne a matsayin su na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka cancanci su zan sahabban annabi. Yace mutum ne da Allah ya wa ƙira mai kyau, ajmalin nasu jamalan wa asbahihim wajhan, ya fi duk sauran mutane kyallin fuska, kwarjini. Amma fa ma zala yabki fi jawfil laili min khashiyati llahi hatta khaddada dam'ul hatunu khaddaihi al-asilaini. Yace duk kyawun fuskan nan, kuka cikin dare in ana sallah kuma ake kukan, Ba wai ana laifi ana zunubi ba, ba otal ya kwana yana zunubi zunubi ya sashi kuka ba. A'a, a cikin gida ne ya tashi cikin dare ya ɗauki alwala, buta ya alwala, ya zo yana sallah, amma yana kukan, tsananin kukan, tsananin hawayen da suke kwarara ga huska ta yi sai da suka ɓata huska har suka yi mata rami, alamun inda hawa yake zuba. In dararo in yana zuba da ruwa ba yana gwada alama ba. To haka hawayen Abdullahi dan Abbas suka yi ga huska Abdullahi dan Abbas duk yawanta. Ya ce wa qad balaga ibn Abbas min majadil ilmi gayata. In ana magana darajar ilimi, Abdullahi dan Abbas ya kai kololuwa. Zalika anna khalifatal muslimin Muawiya ibn Abi Sufyan kharaja zata sanatin hajjan. Wani abu da yake so ya gwada ma, ka gwada matsayin Abdullahi dan Abbas ka gani a matsayi ne na malami da sarkin musulmin zamani ne, ka gano darajar ilimi. Ya ce wata rana Muawiya ibn Abi Sufyan, ba shine sarkin musulmin zamanin shi ba, ya ɗauko tawaga zai na hajji. Ka kusan tawagar gwamnatin tarayya ya kaɗan ce? Ya ce ba kaɗan ba ce. Ya ce wa kharaja Abdullahi ibn Abbas hajjan aidan, sai aka yi sa'a a wannan shekarar shi ma malan Abdullahi dan Abbas sahabi mu shi ma zai na aikin haji, tawaga almajirai. Ba haka za mu ce ba? Ya ce walam yakun lahu saulatun wala imara, a lokacin ba ya da iko, ba ya da wani ƙarfi, shi dai malami ne ordinary haka mai almajirai. Amma fa kana li Muawiya ta mawkibun min rijali dawlatihi, duk tawagan ministoci da sauran duk gwamnonin da a tare da shugaban ƙasa. Wa kana li Abdullahi ibn Abbas mawkibun yafuqu mawkibal al khalifa min dullabil ilmi, amma almajiran da a tare da Abdullahi dan Abbas sun yi ƙarhin tawagar shugaban ƙasa. Jama'a, kila ana ganewa ko? Shugaban ƙasa tawaga ta gata ko alama bata ta san tawagar sahabi Abdullahi dan Abbas ba. Saboda me? Daraja ilimi da aiki da shi, don ba ilimin ɗaya ba ne, ilimi da aiki da shi. Ummira Ibn Abbas 71 sana, haka Abdullahi dan Abbas Allah ya rayar da shi har sai da ya shekara 71 a duniya. A cikin shekarun nan 71 mala'a fi duniya ilman wa fahaman wa hikmatan wa tuqan. Aikin da aka yi kenan kawai, an cika duniya da ilimi da fahimta da hikima da tsoron Allah, shi kawai aka yi. Falamma atahu al-yaqin, lokacin da mai yaqini ya zo, menene? Mutuwa. Salla alaihi Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya shi yayi mai sallah, ɗa ne ga Aliyu ɗan Abi Talib, Muhammad ibn Hanafiya. Abin da yasa ake jingina shi ba a cewa Ali ibn Muhammad ibn Ali, malamai suna cewa don a bambanta shi da ɗiyan na na Fadima, ɗiyan kiyoshi ne kenan. Kasan ɗiyan na na Fadima su suke da alaka ta kai tsaye da manzon Allah, ko ba haka ba? Shi kuma mahaifiya ta ba ta da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ana kira ne Muhammad ibn al-Hanafiya, amma mahaifi ne Ali ibn Abi Talib. Ai kaji baka ji suna ne ga 'yan Shi'a ba, ko kaji suna ne ga 'yan Shi'a? Wal baqiyatul baqiya min sahibati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa jillati tabi'ina. Yace haka aka taro aka yi mai sallah da sauran sahabbai da tabi'ai manya manya. Wa fi ma kanu yuwaruna turaba, a lokacin da ake mai da ƙasa, ba haka za a wa kowa ba, ko ka gyara ko ka bata, haka za a yi. Shi dai a ƙarshen dama shi yake sa shi kuka cikin dare yana karanta Ƙur'ani, ko ba shi ba ne? Ya ce to yanzu gashi nan cikin ramin ana mai da ƙasa. To amma ana mai da ƙasar sai aka ji sauti daga sama, wani yana karatu yana ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Yanzu ko babanka na an kawa haka a wurin jana'iza, ai ka isa kai alfahari. Jama'a, ko ba haka ba? Ni kan sai na yi fasting. Ah, an gama lafiya ko ba a gama lafiya ba? To don Allah, kowa ba haka yake fata ya gama lafiya ba? Allah ka sa mu gama lafiya. Ina jin nan ya kamata mu aje karatun yau. Abinda daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.